Domin kamar yadda kuka zo ɗin nan kuka ɗauki wa'annan abubuwan, abu ne wanda yake na wanda kuka dangana shi da addinin da kuma halittar Allah da ya kawo ta, wanda yake in shi kansa mutum ya tsaye tsaye da hankalinsa, abu ne wanda zai gode wa Ubangiji da ni'imomin da ya masa. Wannan abu yana da kyau matuƙa. Allah ya ɗaukaka gidan tibin, Allah ya ƙara da ɗaukaka ta, Ubangiji ya sa ku fa haka. Abu Yasir Institute Online. To Allah ya taimaka.
Musamman ku wannan kafar sadarwa ta zamani, yana da kyau a ringa yaɗa abubuwan da suke faruwa a wurare irin wannan, saboda ta haka ne za a ilmantar da al'umma. Akwai wanda da yawa za ka gansu in ba lokacin sallan ba ma ba su damu da su shigo gidan zoo ba, wanda idan sun zo sauran lokuta ma, ni ko dan a nan yake aiki, sauran lokuta da yake ba na sallah ba, ba lokacin ya fi daɗi zuwa a bisa wannan lokacin, saboda za ka zo ka ga dabbobi kala-kala, ka ga yadda suke rayuwa da safe, inda rana ne, inda yamma, tsuntsaye ne, halittu dai kala-kala. Saboda haka yana da kyau a wannan Abu Yasir Institute, wannan tsari da kuka shigo da shi abu ne mai matuƙan mahimmanci, kuma abu ne wanda zai ƙara wayarwa da mutane kai akan mahimmancin wannan gida na adana dabbobin daji ga al'umma su san mahimmancin shi. Ba wai zuwa ake kawai a ga dabbobi a wuce ba, ana zuwa a ilmantu.
Kano jiya da yau, shirin Abu Yasir Institute ke kawo al'adu da tarihin ƙasar Hausa. Kano jiya da yau, shirin Abu Yasir Institute ke kawo al'adu da tarihin ƙasar Hausa. Kano jiya da yau, shirin da babu tamkar shi, shi ya sa mutane suke tururuwar kallon shi.
Da sauransu kayan ayyuka. Sannan akwai babban ɗaki wanda muke ji da shi a gidan nan, wanda ake kiransa ɗaurin guga takwas, wanda shi a tarihi wannan ɗakin ma shi sarki Rumfa nan ce kamar fadarsa, wanda akwai gini wanda aka yi.
Inda mai martaba mai daraja Sarkin Kanon Dabo yakan fito tare da hakimansa da makusantansa.
Tarihin ƙasar Hausa. Kano gidan tarihi, ƙasar da ba ta makarta. Akwai al'adu daban-daban da ke a cikinta. Masarauta ta duka Afirka babu kamarta. Tun a da can har yau saura suna bayanta. Akwai rahotanni mu dinga binciko manazarta. Cikin shirin Kano jiya da yau ƙasar Hausa.
Ganin yadda ababen al'adu ke gudana da ma dai sauran guraren da aka killace domin shaƙatawa. Abin dai gwanin ban sha'awa.
Gidan Zoo Kano mu je,
Namun dawa akwai.
Gidan Zoo Kano mu je,
Namun dawa akwai.
Gidan Zoo Kano mu je, namun dawa akwai. Gani ya kori ji da aika gara zuwa da kai. Gidan Zoo Kano.
Girma yake da zurfi.
Gidan Zoo Kano.
Abin san zaki yana da ƙarfi.
Gidan Zoo Kano. Halittar kana da girma, Allah mamallaki
Katafaren gidan killace namun daji da ke jihar Kano, wato Kano Zoo. Ɗaya daga cikin gidajen killace namun daji da muke alfahari da su musamman a Afirka ta Yamma. Yanki ne mai ɗimbin tarihi da ke da matuƙar muhimmanci ba Kano ba, ba Najeriya ba, musamman yammacin Afirka. Guri ne na yawon buɗe ido da shaƙatawa wanda kowane irin ƙabilu na duk faɗin duniya, kama daga Turawa, Larabawa, mutanen Indiya, mutanen Chinese da dukkan rukuni da yankuna na duniya suna kawo ziyarar buɗe ido da ganewa idonsu namun dajin da muke da su a Afirka. Cikin wannan gida na killace namun daji da ke jihar Kano, Jalla Babbar Hausa. Wannan gida dai yana nan a cikin birnin Kano, ƙaramar hukumar birni Kano Municipal, a unguwar Gandun Albasa.
An buɗe wannan gida ne 14 ga watan Yulailu na shekarar 1971 a lokacin marigayi Alhaji Audu Bako CP NPM, wato tsohon gwamnan jihar Kano na mulkin soja.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Sa'adatu Ibrahim Abba, wadda darakta ce gidan gandun namun daji, wato Director Zoo Services.
Gidan Zoo Kano mu je.
Namun dawa akwai.
An ƙirƙiri wannan gida tun shekara ta 1971, wanda yake yanzu ta zo daidai da shekara 51 cif a yanzu ɗin nan insha Allah.
Gidan Zoo Kano mu je.
Namun dawa akwai.
Gidan Zoo Kano mu je.
Namun dawa akwai.
Gidan Zoo Kano mu je, namun dawa akwai, gani ya kori ji da aika gara zuwa da kai. Gidan Zoo Kano.
An ƙaddamar da wannan gida a zamanin gwamna Audu Bako, kuma a zamanin sarki Alhaji Ado Bayero mai rasuwa. A lokacin aka samar da wannan guri mai albarka.
Gidan Zoo Kano.
Girma yake da zurfi.
Gidan Zoo Kano.
Abin san zaki yana da ƙarfi.
Gidan Zoo Kano.
Bayan kada yana da kaifi.
Gidan Zoo Kano.
Mu je magani da idan mu yafi.
Gidan Zoo Kano mu je, namun dawa akwai, gani ya kori ji da aika gara zuwa da kai.
Yawwa, ana samun a yankunan da aka fi samun dabbobin da ake samu a killace a wannan gida namu mai albarka shine akan samu daga Kenya, ƙasashen Afirka, Kenya, Tanzania da South Africa. Su ne mafi yawancin gurarrakin da aka fi samun wayannan dabbobi da muke ajiye da su a wannan gida namu mai albarka, da kuma ɓangaren wasu gurare namu na Najeriya. Ba don kamar tashin hankali yanzu da yawa ba, kamar waje su Sambisa ɗin nan, to duk akan ɗan samu dabbobin daga nan su ma haka.
Gidan Zoo Kano mu je.
Namun dawa akwai.
Eh, gaskiya alhamdulillah, dabbar da tafi kowace daɗewa shine kamar giant tortoise, wanda yake kunkuru, domin yana ɗiban shekaru masu dama. Shi ya fi kowanne daɗewa a nan gida namu mai albarka. Eh, ina da tsawon rai, Allah ya ba shi tsawon rai sai shekara mai dama, yakan yi shekara 100 da ɗoriya. Eh, aƙalla yanzu dai wannan kunkuru in ka kalle shi kam ya kwashi shekaru da dama, don da girmansa aka kashi kuma ya kwashi shekarun su ma da dama. Ina jin akwai tun buɗe gidan nan ana tare da shi a gidan nan. So Allah ya ba shi yawancin kwana.
Gidan Zoo Kano mu je.
Namun dawa akwai.
Gidan Zoo Kano mu je, namun dawa akwai, gani ya kori ji da aika gara zuwa da kai.
Ƙwarai da gaske, za a kawo za su haifa. Akwai yanzu ɗin nan muna da kamar elands wanda aka haife su a nan gidan namu, kuma yanzu ma su ma suna haihuwa. Ƙwarai da gaske. Eh, akwai su, shine gwanki da Hausa. Eh, shine muke kiran shi Cape Eland. Yauwa. Baka gane ba, kowace dabba da ka gani a nan ana kwatanta mata ta ji kamar tana asalin mazauninta da aka ɗauko ta, domin idan baka kwatanta mata wannan ba, ba za ta samu larewa ba, ba za ta sake ba har ka samu ta haihu a gare ka. So ana yi musu kwatankwacin wannan ne, amma idan suna daji ai kaga wuri ne buɗaɗɗe. So amma ana kwatanta musu don su samu environment ɗin ya zamanto ya musu daidai har su samu su hayayyafa a gurin. Shine abin nan ɗin. Yawwa, yawwa.
Kada ku manta, kuna tare da Abu Yasir Institute. Muke kawo muku kamar dai haka duka a gidan killace namun daji na jihar Kano, wato Kano Zoo.
Abu Yasir Institute, Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir.
Abu Yasir Institute makaranta ce kyauta don tallafawa al'umma, musamman ma waɗanda suke zaune a ƙasashen da ba na musulmai ba, kan karatun addini kai har ma da na zamani. A Abu Yasir Institute akwai ƙwararrun malamai masu koyar da Ƙur'ani, hadisi, fiqihu, tauhidi da tajawidi da sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dai sauransu. Ilimi hasken rayuwa. Abu Yasir Institute, makaranta kyauta.
Abu Yasir Institute, Abu Yasir.
Abu Yasir Institute, Abu Yasir. Addini haske, ilimi kogi ne. Abu Yasir Institute, ilimi kyauta, maza mata mu taho mu amfana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko suna na Nura Lawan Doguwa, kuma ni ne zoo manager na wannan gidan zoo na Kano, wanda ke shugabantar duk wanda suke kula da dabbobi na daji na wannan gida. Kuma kamar yadda kuka sani, an ce dabbobin daji, gidan zoo wuri ne wanda yake a adana dabbobi da ake kawo su daga daji, sai a kawo su cikin gari, cikin al'umma, amma a samar musu da yanayi wanda yake daidai da yanayin da suka baro, saboda su samu su hayayyafa, kuma a ilmantar da mutane game da irin wa'annan dabbobi. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Alhaji Audu Bako ya yi tunanin ƙirƙiran wannan gida tun shekara ta 1971, wanda cikin ikon Allah ya samu damar buɗe shi a shekara ta 1972, wanda a wannan lokacin mutane da yawa saboda rashin sani ga manufarsa suna ta kawo cikali akan ya za a iya kashe kuɗaɗe na al'umma ya zo ya gina wuri har irin wannan. To rashin sanin ainihin mahimmancinsa ne, shi ya riga ya hango tun a lokacin, wanda Allah ya bashi dama da kuma iko ya ci gaba tun da aikin alkhairi ne, bai gajiya ba duk da suka da yake samu ga al'umma. Allah ya bashi iko ya buɗe, ya zuba namomin daji a lokacin sama da kala 50. Kuma a lokacin, daga lokacin da ya fara ƙirƙirar shi har ya buɗe, an buɗe gidan zun da dabbobi sun kai har guda 350, wanda a cikin guda 350 ɗin nan kala-kalan jinsi na dabbobin sun kasance wurin guda 54 ne. Wanda dama mahimmancin da abin da ya sa ake buɗe aka ƙirƙiri gidan, an ƙirƙire shi ne akan wasu ginshiƙai guda kusan huɗu. Na farko akwai ilmantarwa. Sau da yawa mutane sukan samu ana koya musu abubuwa da suka shafi halittun daji ne a littafi. So idan baka zo wurin da suke rayuwa yadda Allah ya ƙirƙire su ba, zai yi wahala ka san su sosai. To za ka iya sanin su ne sosai idan kana kusa da su. To shi yasa ya yi tunanin cewar bari ya ƙirƙiri wuri a cikin gari a samun musu da yanayi daidai da ko kuma mafi kusanci da wanda ya yi kyau da wanda ya yi kamanceceniya da ainihin wurin da suke so a daji. Aka ƙirƙiri wannan gida, aka kawo su kala-kala saboda a ilmantar da mutanen da suke da ƙarancin ilimi akan wannan ɓangaren.
Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Tarkus salati.
Sami Allahu liman hamidah.
Isa. Isa. Isa.
Allahu Akbar.
Tarkus salati.
Sami Allahu liman hamidah.
Alhamdulillah, shi ma sallan yake.
Bari mu wuce.
Allahu akbar.
Tarkun salati, mu ji tsoron Allah. Tarkun salati, mu bari mu tuba.
Yawwa, bara in kira ki bidiyo call ma kawai zai fi.
Mu daina wasa da sallah, mu ji tsoron. Tarkun salati, mu ji tsoron Allah. Tarkun salati, mu bari mu tuba. Ranar da ke tsoro, Allah sa mu cika da imani. Mu ji tsoron Allah, mu bar wasa da sallah, mu tsaya mu tuba. He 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 he.
Na biyu, yana ɗaya daga cikin dalilin ƙirƙirar gidan zoo shine saboda a yi tattalin wa'annan jinsi na halittu. Saboda idan ba a yi tattalinsu ba, an ƙyale, saboda ɗan adam a cikin halitta babu halittar da take son kanta fiye da ɗan adam. Yana amfani da komai ne yanda yake so, ba yanda ya kamata ba. Saboda idan an ƙyale a je a yi farauta yanda ake so a wurin da suke na asali yanda Allah ya halicce su cikin dazuzzuka kenan, duk halittun da aka ƙirƙira a wannan, aka halitta a wannan gurin, lokaci yana iya zuwa da za su kasance babu su, ko kuma sun zamanto sai ɗaiɗai za ka ringa gani, saboda ƙarancin samar da doka a wannan wurare. To amma wanda aka kawo su aka killace su a gandun daji kuma, kaga sun zama ba sa samun barazana na irin wancan wanda suke samu a wurin da Allah ya halicce su. To saboda haka idan an kawo su gidan zoo, gidan zoo yana taka rawar gani wurin killace wa'annan dabbobin da saboda amfanuwan lokacin da muke ciki da kuma wanda za su zo nan gaba. A misali, kamar akwai yanayin dabbobi da suke shafi kamar giwa, wanda a baya akwai da mun taso mun ana cewa dodo, to shi ma da halitta ne, an yi zamanin da yake akwai shi, amma yanzu saboda ainihin barazana da yake fuskanta daga 'yan adam, yanzu sai dai ya kasance tarihi. To haka zalika kamar irin su giwan da nake gaya muku, ita ma yanzu in har ba a kula ba da tattalinta, to lokaci zai zo da wanda za su zo nan gaba sai dai su ji ana labarin an yi wata halitta mai suna giwa. Kuma mutane yawanci sukan farauce ta ne dama saboda su samu wani abu da ake cewa a jikinta haure, wanda shi wannan hauren ana sai da shi ne da matuƙar kuɗi mai tsoka a kasuwa. To wannan yake jan hankalin al'umma su je su farauta a kan wannan giwa saboda su samu wannan hauren kawai. Sun manta ita ma halitta ce da take wakiltar jinsinta a duniya. To yawan farauta akan wannan yana iya jawo ita ma ta dishashe, saboda a bisa ilimi ya nuna cewar giwa takan haifi ɗa ne guda ɗaya, kuma takan yi wata 22 daga samun cikinta zuwa haihuwarta. Idan ka duba lokacin da take haihuwa, tana kusan ɗaukan shekara 2 ne kafin a ce an samar da giwa ƙwaya ɗaya, kuma ƙwaya ɗaya take haifa. Ba a cika samun giwa ta haifi 'ya'ya biyu ba. To mafarauci ko da yake neman wannan hauren zai iya zuwa cikin minti 5 ya hallaka ta. To kafin a yi a mayar da gurbinta sai an ɗau shekaru a watanni kusan 22. To saboda haka gidan zoo yana taka rawar gani wurin tattalin dabbobin da suke fuskantar
Akwai gani ya kori ji da aika gara zuwa da kai. Gidan zoo Kano muje.
Akwai bambanci.
Namun dawa akwai
Shi park ya fi zoo girma, domin shi dabbobinsa a sake suke yawo, kuma yana da murabba'in faɗi mai girma sosai, wanda yake kamar shi kaga zai ina da girma sosai, wanda iya shi kamar zoo yanzu muna kawai da 46 hectares ne. Saɓanin shi park, dabbobin daji ne, dabbobin a sake suke. Yawwa, yawwa, shine babban bambancin mu. Kuma wannan dabbobin mu a killace suke cikin kejina, kejina, kejina muke aje da su, ko enclosure za a ce, a ciki ake aje da su. Saɓanin park, park su a buɗe suke, suke yawo. Ka gane ko? Kuma kamar a nan zoo, dabbobin ciyar da su muke. Sai mun ba su za su ci. In ba mu ba su ba suna killace. Saɓanin park, za su je su dudduba abubuwan da suke so ne na abinci, su farauta da kansu, su ciyar da kansu. To kaga wannan another bambanci ne tsakanin zoo da abin nan. Ke kamar yadda na gaya maka, shi wannan ƙaramin guri ne, wannan kuma babban guri ne. To shine manya-manyan bambance.
Kano mu je namun dawa, akwai gani ya kori ji da aika gara zuwa da kai. Gidan zoo Kano mu je namun dawa, akwai gani ya kori ji da aika gara zuwa.
Wannan katafaren gida na killace namun daji da ke jihar Kano, wato Kano Zoo, yana da girman gaske, yana da zurfi ga faɗi. Daji ne guda mai ɗauke da manya-manyan bishiyu kala-kala. Gaskiya an yi matuƙar aiki lokacin gini da ƙaddamar da wannan gida, wanda gwamnan lokacin Alhaji Audu Bako shi ne ya ƙirƙiri wannan aiki. Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, Allah ya musu rahama gaba ɗaya, shi ne ya ba da wannan guri. Sai aka karɓi gonaki na mutanen unguwar Gandun Albasa, wanda gwamnati ta biya su diyya a wannan lokacin, domin a ƙara faɗaɗa girman wannan gida, abin alfaharinmu, domin kai shi matakin da duniya za ta yi alfahari da shi, ko da nan gaban gaba. Kamar yadda muke gani, ko da gani babu tambaya, kamar yadda kuke gani, wannan katafaren gida an sha aiki. Allah ya ji ƙan mazan jiya. Wannan gida babu irin dabbar da babu. Wasu dabbobin ana samun su ne a yankunan Afirka, wasu kuma da ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turai, kamar yadda idonku yake gani.
Yauwa, sannan abu na uku shine bincike. Za ka yarda da ni idan aka ce ka je kai karatun halayyar zaki a daji, abu ne mai wahala. Saboda shi kanshi zaki idan ya ganka kamar tamkar ya ga abinci ne. Saboda haka idan a ce ka je ka yi wani nazari a kansa, abu ne wanda yake mai wahala. To gidan zoo yana samar da kyakkyawan yanayi na bincike akan duk dabbar da take cikin gidan, wacce take da wahala ka je ainihin wurin da take zaune, wanda Allah ya yi, wurin da Allah ya yi ta a raye a daji, ka yi wannan binciken. Idan ka zo gidan zoo ko cikin sauƙi za ka yi karanci halayyarta cikin sauƙi ba tare da zarar ka samu ainihin matsala ba. Saboda dabba ce da za ka zo, gashi mun saka ta a cikin wani yanayi wanda yake da kusanci da yanayin da take so a ainihin wurinta. Sannan kuma za ka samu dama ka je kusa da ita ba tare da zarar ka samar mata da wani illa ba, ko ita ma ta samar maka da wani illa. Saboda haka gidan zoo yana taka rawar gani wurin bincike. Za ka zo ka yi bincike akan dabbobi kala-kala cikin sauƙi, wanda yake ba zai taɓa yiwuwa ba idan suna ainihin daji, dazuzzuka ne wurin da aka halicce su. Abu na huɗu akwai recreation. Wani yakan zo gidan zoo saboda ya ga halittu kala-kala wanda Allah ya yi. Ta haka mutum zai ji a ran shi ba wai ni kaɗai Allah ya halitta ba, ba wai saniya Allah ya halitta ba ko akuya. Akwai wasu jinsi na halittu da Allah ya halitta. To idan baka zo gidan zoo ba, za ka taƙaita tunaninka ne kawai akan dabbobi na gida da ka sani da kuma mutane da sauran halittu da Allah ya yi. Idan ka zo gidan zoo ko za ka ga halittu kala-kala, wannan zai sa ka ji wani abu a ranka, ka ji daɗi cewar ba fa kai kaɗai Allah ya halitta ba ko dabbobi da ka saba ganin su, akwai dabbobi kala-kala. To idan ka zo gidan zoo za ka gan su kuma za ka ji yes, lallai cewar Allah ya halittu kala-kala.
Halittar kana da girma, Allah mamallaki,
kai ka halicci giwa kuma ka halicci zaki.
Kura da damusa da mugun dawa aku.
Ga dorinar ruwa da kada game da gwanki.
Babba da jaka da zomo.
Ka halicci beguwa, kai kan yi mujiya da dila da mikiya. Kai raƙumin dawa, jimina da ungulu, mazo da jarbarewa, raƙumin dawa akwai. Jakin dawa da birai, gidan Zoo Kano akwai. Gidan Zoo Kano muje, namun dawa akwai, gani ya kori ji da aika, gara zuwa da kai.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaske.
Abu Yasir Institute, Abu Yasir.
Online Institute.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Abu Yasir Institute makaranta ce kyauta don tallafawa al'umma, musamman ma waɗanda suke zaune a ƙasashen da ba na musulmai ba, kan karatun addini kai har ma da na zamani. A Abu Yasir Institute akwai ƙwararrun malamai masu koyar da Ƙur'ani, hadisi, fiqihu, tauhidi da tajawidi da sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dai sauransu. Ilimi hasken rayuwa. Abu Yasir Institute, makaranta kyauta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Abu Yasir.
Abu Yasir Institute, Abu Yasir. Abu Yasir Institute, Abu Yasir.
Online Institute.
Gidan Zoo Kano muje, namun dawa akwai, gani ya kori.
Ta taso tafiya mai tsawo daga Italy, ta taso ta tona. To kuma da ta zo nan Allah ya sauke ta a nan ɗin. So muka aka kama ta, aka kawo ta. To a bisa ƙa'ida sukan zo da tag wanda ke kaga wannan shine tag ɗin. Sukan zo da tag domin su nuna daga asalin jihar da suke ko garin da suke suka taso. Wannan tag ɗin shi aka samu a kafarta. So yayi wannan shine ita ce tsuntsuwar da ta zo. To idan da ta zo ɗin, mu kuma da aka kama ta, so za mu cire wannan tag ɗin na kafarta, sai mu ɗauki tag na nan gidan zoo sai mu saka mata. To idan muka saka mata ta huta, sai a sake ta. Idan aka sake ta za ta koma tana tafiya, tana tafiya, in Allah har ya bata iko ta koma inda ta fito, mai ita ya kama, to zai tabbatar cewa ga iya matsayin tafiyar da ta yi, distance ɗin da ta yi kabarin. To wannan shi ne zai nuna garurrukan da ta je. A bisa ka'ida in aka sami irin wani za a same su. To duk inda aka je aka samu ta sauka, to idan akwai ilimin wannan za a cire, za a sa tag ɗin garin saboda a san cewa ta sauka a wannan gari. To shi zai nuna cewa ga iya kewayen da ta kewaya. Idan Allah mai da ita, kuma Allah bai mai da ita ba, iya garin inda ta je aka gani za a ga cewa ga iya inda daga inda ta fito. To shine kaga tag ɗin shine wannan. Yawa. Tag ɗin kenan. Tag ɗin kenan ta zo ƙwarai da gaske.
Gani ya kori ji da aika, gara zuwa da kai. Gidan Zoo Kano muje, namun dawa akwai.
Ina ai alhamdulillah, gida ya ci gaba fiye da kima yadda ka sani. Domin a yanzu ɗin nan bayan likitanmu na gida, yadda ka san asibiti na mutane, dabbobi ba baki gare su ba. Yadda ka san aiwa mutum provision na likita, to su ma haka suke da likitansu. Musamman gida yake da likitansa wanda ko mun dare ko mun rana larura ta samu dabba za a taso shi, zai zo zai duba. Ba a da bayan haka ba ma nan ba ma namu na gida ba, har na Bayero University don muna ƙoƙarin collaboration da su. Abin yana tafiya yanzu, ana ƙaddamar da abubuwan suna shigowa wanda su kansu za mu haɗa ƙarfi zai zame musu kamar center ne na Abubuwa na research haka da abubuwa za su riƙa zuwa ana tafikar da abubuwa na harkar veterinary doctors. So ka gani gida ne wanda yanzu muna da cikakken likitan wanda gwamnati ta bamu, namu ne wannan na ƙashin kanmu, shi ke kula da safe sai ya zo ya duba ya ga lafiyar kowace dabba a cikin gidan nan cewa tana cikin ƙoshin lafiya. Idan kuma akwai wani alamar cuta ko larura haka zai ɗauka yadda ka san za a yi wa ɗan adam, to su ma haka za a ɗauka. In na cirewa ne a cire su daga cikin 'yan uwansu dabbobi. Idan na bari ne za a yi musu medication ne a basu a cikin 'yan uwansu dabbobi, duk ba wanda ba a yi. In na operation ne ma ya kama, yadda ka san za a yi wa ɗan adam haka za a yi wa dabba. To dabbobin suna cikin kulawa matuƙa intaha a cikin wannan yanayi, ba mu da matsala ko kaɗan insha Allah.
Gidan Zoo Kano muje.
Namun dawa akwai.
Gidan Zoo Kano.
Eh, alhamdulillah. Alhamdulillah, akwai abubuwa da dama, domin ko don ci gaban ilimin yaranmu, in ka lura yaro yana gida sai dai kawai gani a TV, amma yanzu ya zama to ina ɗaya daga cikin ɓangaren syllabus na makaranta, suna zuwa excursion, za su ga abin nan physically. Ana gaya musu yau a littafi ga zaki, ga giwa, ga wani, to yanzu sun zo sun gani da irin su ra'ayin aini cewa abin nan akwai shi ba babu ba. To ka ga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Kai kanka babba idan ka zo ka ga halittar Allah, ko daga jikin zebra ka kalli zanen da take jikinta, shi kansa wani abu ne wanda sai Allah shine mai iko. Ko kuma ka koma ga abin nan raƙumin dawa, ka kalli shi kansa yadda sofanan jikinsa ba fai zana masa akai ba, ka kalli wannan shi kansa ya ishe ka izina, ya ishe ka ka tsaya kai tunanin cewa wani abu ne wanda in ka tsaya ka kalla ka bar wa Allah ikonsa. Ko kuma ka koma gurin barewa, in ka dube ta kamar ana shafa mata mai ko ana sa mata kwalli, dabba ce ta nishaɗi ta ban sha'awa. To duk wa'annan abubuwa in ka lura da su sai ka koma ka bar cewa Ubangiji shine mai iko, shi ya halittarsa. Da wannan ya ishe ka ka zamanto cewa wani abu ne wanda zaka ƙara girmama girman Ubangiji da shi.
Tabbas masu bincike da manazarta na dabbobin gida da na daji suna cewa haƙiƙa kowace dabba da akwai irin baiwarta. Kamar dai yadda kuke gani.
Mata ku zo ga Abu Yasir Institute ta kowa da kowa.
Maza mata ku zo ga Abu Yasir Institute ta kowa da kowa.
Da sunan Malikul Mulki Allah mai ikon da babu ya shi samsam.
Jama'a ku zo ga dama.
Gidan Zoo Kano muje, namun dawa akwai gani ya kori ji da aika gara zuwa da kai.
Ciwon cikin barewa uwa za ya ba ta kanwa, Allah da ya yi barewa zai ba ta dan ta sha.
Gidan Zoo Kano muje.
Abu Yasir Institute daidai da zamani. Yau ga mu a gidan zoo bincike da nazari.
Gidan Zoo Kano muje, namun dawa akwai gani ya kori ji da aika gara zuwa da kai.
Abu na gaba shine akwai abin da ake cewa revenue generation. Kamar yadda ka sani, kamar lokacin bukukuwan sallah haka ko na Kirsimeti, akan zo gidan zoo. Purpose, dalilin da yasa ake zuwa gidan zoo shine don a ɗan ƙirƙiri wani abu da zai ɗan ƙawatar da al'umma. Mutane sukan zo su ga dabbobi, su ji daɗi, kuma da 'yan wasu abubuwa na al'ada da akan yi. To mutane ba sa zuwa fa free, ba free suke zuwa ba kawai. Wannan ana ɗan ba da wani abu, akwai abin da ake ɗan bayarwa wanda gwamnati take yanka mutane tikiti suke karɓa saboda a ci gaba da ainihin killace wannan guri, ya ci gaba da ba mutane gudunmawa. Kamar yadda na gaya maka, shekara ta 1972 aka buɗe gidan. To ga gidan har zuwa yanzu kusan shekara 50 ake magana. To da babu kyakkyawar kulawa, da yanzu wata magana muke ba wannan ba. Da yanzu ina jin wurin ya zama tarihi. Wannan ya samo asali ne da lokacin da Audu Bako ya ƙirƙiri gidan, ya ba wa al'umma Kano wanda suke a lokacin da kuma wanda za su zo kamar amana, a inda yake cewa a riƙe shi kamar ƙwai. Ka san shi ƙwai yanayin da ake riƙe shi, akan riƙe shi da kyakkyawar kulawa.
Manufarsa a nan a ba shi kulawa saboda amfanannukan da yake wanda na lissafa a baya, wanda alhamdulillahi, alhamdulillahi, gashi yanzu mutane suna zuwa da yawa. In ka zaga yanzu gidan nan, za ga wasu tun kafin a haife su aka ƙirƙiri gidan. To gashi sun zo suna amfana, wanda Allah kaɗai ya san waɗanda za su zo nan gaba su masu amfana.
Kano muje namun dawa akwai gani ya kori ji da aika gara zuwa da kai. Gidan Kano muje namun dawa akwai gani ya kori ji da aika gara zuwa da kai.
Alhamdulillah, wani abu ne mai kyau mai inganci haka ɗin da aka yi. Domin kamar yadda kuka zo ɗin nan kuka ɗauɗauki wa'annan abubuwan, abu ne wanda yake na wanda kuka dangana shi da addinin da kuma halittar Allah da ya kawo ta, wanda yake in shi kansa mutum ya tsaya ya tsaye da hankalinsa, abu ne wanda zai gode wa Ubangiji da ni'imomin da ya masa. Ya yi shi, ya ba shi lafiya, ya ba shi rai, ya ba shi jin daɗi, kuma ya sa masa nishaɗi har ya kawo shi ya zo ya kalli wa'annan abubuwa wanda za su ƙara masa, za su ƙara inganta imaninsa. To abu ne wanda kuke wanda yake mai matuƙar muhimmanci, kuma abu ne wanda bai saba wa addinin Allah ba. Dama duk inda aka ce Ƙur'ani ya tafi, to sai kuma a kawo ayoyi wanda za su ƙara ƙarfafawa, su jaddada mutum ƙarfin imani a cikin zuciyarsa, saɓanin a ce an shiga wani abu daban. Wani abu yana da kyau matuƙa. Allah ya ɗaukaka gidan tibin, Allah ya ƙara da ɗaukaka ta, Ubangiji ya sa ku fa haka. Abu Yasir Institute Online. To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a, Allah ya bada sa'a, Allah ya taimaka. Mun gode da kyau matuƙa inta, sai wani lokaci na gaba. Allah ya dafa mana.
Gidan Kano muje namun dawa akwai gani ya kori ji da aika gara zuwa da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ji tsoron Allah. Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba.
Man rabbuka?
Allah na
Wane ne Ubangijinka?
Ma dinuka?
Menene addininka? Wa man nabiyuka? Waye annabinka? La daraita wala talaita, la daraita wala talaita.
Baka sani ba, me yasa baka nemi sanin ba?
Na yi ne kamar yadda na ga mutane suna yi.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Sannan akwai abin da nake so na wayarwa da mutane kai a kai shine, musamman ku wannan kafar sadarwa ta zamani, yana da kyau a ringa yaɗa abubuwan da suke faruwa a wurare irin wannan, saboda ta haka ne za a ilmantar da al'umma. Akwai wanda da yawa za ka gansu in ba lokacin sallan ba ma ba su damu da su shigo gidan zoo ba, wanda idan sun zo sauran lokuta ma, ni ko dan a nan yake aiki, sauran lokuta da yake ba na sallah ba, ba lokacin ya fi daɗi zuwa a bisa wannan lokacin, saboda za ka zo ka ga dabbobi kala-kala, ka ga yadda suke rayuwa da safe, inda rana ne, inda yamma, tsuntsaye ne, halittu dai kala-kala. Saboda haka yana da kyau a wannan Abu Yasir Institute, wannan tsari da kuka shigo da shi abu ne mai matuƙan mahimmanci, kuma abu ne wanda zai ƙara wayarwa da mutane kai akan mahimmancin wannan gida na adana dabbobin daji ga al'umma su san mahimmancin shi. Ba wai zuwa ake kawai a ga dabbobi a wuce ba, ana zuwa a ilmantu. Don kamar yadda na faɗa, akwai a ɓangare na ilmantarwa, education.
Wannan unit ne guda a gidan nan da yake ƙarƙashin Zoo Services Department. Mutane suna zuwa tun daga nursery har university. Me suke zuwa yi? Suna zuwa suna koyan ainihin halayya da kuma ainihin yadda ake adana dabbobin daji a wuri wanda yake ƙirƙirarre, ba natural environment ɗinsu ba. Saboda haka za ka ringa ganin mutane suna zuwa tun daga nursery har tertiary institution. Muna receiving mutane from different part of the country, duk ana iya shigowa wannan gida, kuma in sun zo muna samun musu da yanayi kyakkyawa. Wannan gida muna da ainihin wanda suka ƙwararrun ma'aikata wanda suka karatu fanni-fanni da ya shafi dabbobin. To idan an zo ana samun musu da yanayi na koyarwa, kamar aji ne akan samu, ya danganta da yanayin ɗaliban. Akwai, kamar yadda na faɗa, primary ne, secondary ne, tertiary institution ne, kowanne akan shirya mai lecture daidai da ainihin matsayinsa. Muna da gogaggun ma'aikata da suke kewayawa suna ilmantar da al'umma akan kowace dabba da ka sani a nan, da kuma mahimmancinta da kuma mahimmancin aje ta a wannan gida. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan bayyana muku, wanda insha Allahu na san zuwa lokaci zuwa lokaci za ku iya zuwa mu iya samun kowace dabba mu yi bayani a kanta, mu faɗi mahimmancinta, mu faɗi yanayin ta da take ciki, dabban nan ta kusa ƙarewa ne ko kuwa ba ta da damuwa, akwai ta da yawa. Akwai, kamar yadda na gaya maka, dabbobin nan muna da su sama da kala 50, kuma alhamdulillah muna da ƙwararru. Ba inda ba za a je kowace dabba a gaya maka ga yanayin da take rayuwa, ga yanayin shekarun da take yi, ga yanayin gudunmawar da take bayarwa a cikin muhalli. In Allah ya yarda muna da wannan ƙwararrun ma'aikatan da za su yi wannan. Duk lokacin da kuka samu dama kuka zo, a shirye muke da mu ilmantar da al'umma mahimmancin gidan da kuma dabbobin da suke gidan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alheri. Gidan Zoo Kano mu je, namun dawa akwai gidan.
Tarbiyya tushiyar aminci, mai samar da dukkan karamci, kiwo ne aka ba mu a zuci, ‘'ya'yayenmu mu zam kulawa, mu daina zagin shugabanni, don muna yi wa kanmu rauni. Mu da shugaba babu raini, sai dai kira da addu'o'i. Na ga ana zagin shugaba, mai nai akai?
Kayo hanawa.
Na ga ana gulmar wani, shin wai mai nai akai?
Kayo hanawa.
Na ga maraya bisa a hanya, mai nai akai?
Kai taimakawa.
Na ga za a saɓa wa Allah, mai nai akai?
Kayo hanawa.
Na ga za a yi cin hanci, wai mai nai akai?
Kayo hanawa.
Na ga mai rage mudu, wai shin mai zan akai?
Kayo hanawa.
Na ga mai sane zai yi sane, mai nai akai?
Kayo hanawa.
Na ga mai raina iyaye, mai nai akai?
Kayo hanawa.
Na ga ƙaranci na taimako, shin mai nai akai?
Kai taimakawa.
Abu Yasir Online Institute. Abu Yasir Online Institute, Institute, Institute. Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution.
Abu Yasir Online Institute. Mene akai? Mene akai? Mene akai?
Addini haske, ilimi kogi ne. Abu Yasir Institute, ilimi kyauta, maza mata mu taho mu amfana.
Mun san zaki yana da
Lion, lion.
Zaki, zaki. Asad, asad.
Gidan Zoo Kano mu je, namun dawa akwai. Gidan Zoo Kano mu je, bayan kada yana da kaifi.
Crocodile, crocodile.
Kada, kada. Timsah, timsah.
Gidan Zoo Kano girma yake da zurfi. Gidan Zoo Kano. Kura da damisa da mugun.
Hyena, hyena.
Kura, kura. Daɓa, daɓa.
Gidan Zoo Kano da girma fannoni daban-daban. Gidan Zoo Kano. Ciwon cikin barewa.
Deer, deer.
Barewa, barewa. Ghazal, ghazal.
Gidan Zoo Kano. Ɓangarori daban-daban ku je ku gano. Gidan Zoo Kano da girma.
Elephant, elephant.
Giwa, giwa. Fil, fil.
Halittar kana da girma Allah maballaki, kai ka halicci giwa kuma ka halicci zaki. Yanzun Kano mu je magani.
Ostrich, ostrich.
Jimina, jimina. Na'ama, na'ama.
Da dila da mikiya, kai raƙumin dawa, jimina da ungulu. Gidan Zoo Kano.
Zebra, zebra.
Jakin dawa, jakin dawa. Himar wahshi, himar wahshi.
Mazo da jarbarewa, raƙumin dawa akwai jeji guda gane ido.
Tiger, tiger.
Damisa, damisa. Namir, namir.
Gidan Zoo Kano. Kura da damisa da mugun dawa a Gidan Zoo Kano. Gidan Zoo Kano da girma.
Hippopotamus, hippopotamus.
Dorinar ruwa, dorinar ruwa. Hisanul bahar, hisanul bahar.
Gidan Zoo Kano. Mu je magani ga dorinar ruwa da kada game da gwanki. Gidan Zoo Kano.
Kangaroo, kangaroo.
Babba da jaka, babba da jaka. Kangar, kangar.
Gidan Zoo Kano. Kai kai yi mujiya da dila da mikiya. Gidan Zoo Kano mu je, namun dawa akwai. Gidan Zoo Kano mu je, namun dawa akwai. Gidan Zoo Kano mu je, namun dawa akwai. Gani ya korije da aika gara zuwa da kai. Gidan Zoo Kano. Girma yake da zurfi. Gidan Zoo Kano. Gidan Zoo Kano mu je, namun dawa akwai. Mu je magani da idan mu yafi. Gidan Zoo Kano mu je, namun dawa akwai. Gani ya korije da aika gara zuwa da kai.
Giraffes, giraffes.
Raƙumin dawa, raƙumin dawa. Zarafa, zarafa.
Ya ‘yan uwa, kuma amsa kiran Abu Yasir, ma'ahad da ke darussan nusar da mu
Calf, calf.
Ɗan maraƙi, ɗan maraƙi. Ijil, ijil.
Da ba a yi tamkarsa tsarki ba.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Ya ‘yan
Monkey, monkey.
Biri, biri. قرد، قرد.
Fatawa daga malamai Abu Yasir, ku taho ku saurara.
Rhinoceros or rhino, rhinoceros or rhino.
Mugun dawa, mugun dawa. Karakanda, karakanda. وحيد القرن، وحيد القرن.
Duk ku zo yau ga bayani kan iyalan annabinmu.
Wild dog, wild dog.
Karen daji, karen daji. الكلب البري، الكلب البري.
Da zai zame wa iyaye jari saboda tarbiyya bisa khairi.
Wolf, wolf.
Kyarkeci, kyarkeci. ذئب.
Ku tattaro mu ɗunguma darasin da za ya kai mu zuwa ga yadda za mu fahimto kurakuranmu.
Jackal, jackal.
Dila, dila. ثعلب، ثعلب.
Ya jama'a, ku matso don ku ji ga darasi mai amfani.
Porcupine, porcupine.
Beguwa, beguwa. نيص، نيص.
Sifatu salati rasulillah.
Kuma so kusa ‘yan uwana don ku ji
Hedgehog, hedgehog.
Bushiya, bushiya. قنفذ، قنفذ.
Sanar da kowa tarihin abbansu Ummu. Bismillah ta'ala sarki makaɗaici Allah wuturi.
Zoman daji, zoman daji. الأرنب الوحشي، الأرنب الوحشي.
Baiwa ka yi mana alfarmar aza al'umma bisa hanya kyakkyawa. Abu Yasir Institute, alasa ki ƙara zama fitilar kowa. Amerika, China da Rasha da Ghana, Indiya har da mutan Bama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Gidan Zun Kano mu je.
Namun dawa akwai.
Gidan Zun Kano mu je, namun dawa akwai, gani ya kori ji da aika gara zuwa da kai. Gidan Zun Kano.
Girma yake da zurfi.
Gidan Zun Kano.
Abin san zaki yana da ƙarfi.
Gidan Zun Kano.
Bayan kada yana da kaifi.
Gidan Zun Kano.
Mu je magani da idan mu yafi.
Gidan Zun Kano mu je, namun dawa akwai, gani ya kori ji da aika gara zuwa.